Kai, rayuwa kenan. To Allah mun gode. Allah ka mana arzikin cika da imani. Ana haka, ana haka fa ake haka fa. Ana yi, ana yi, aka yi abin da aka yi. Ƙila haka ne ko? Malam ya taho, ya taho, ya taho, kamar zai kai. Kamar mene? Kamar zai kai sura izu 13. Sai dai aka kai masa. Ba mu muka kai ta ba? To wallahi billahi wata rana sai an kai tamu. Wannan dole ne, wannan ƙa'ida ne. Wata rana sai mun faro ba za mu ƙarasa ba. Haka Allah ya tsara tsarin. Yanzu ina Alhaji Malam Sani Maiduguri, Allah ya karɓi kayansa. Saboda ka za mu amfani da wannan dama mu miƙo saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa musulmi na Najeriya da ma duniya baki ɗaya kan rashi na wannan bawan Allah da muka Alhaji Muhammad Sani Maiduguri. Babban malami ne, babban malami ne, kuma Allah ya san irin gudunmuwar da ya bayar wajen ganin cewa an tsare ma Allah dokoki, an ƙaurace ma ayyuka na asha waɗanda Allah baya so. Amma jiya Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna addu'a Allah ka yafi dukan kurakuransa, inda yayi daidai Allah ka ninninka masa adadin da bai da adadi. Makaranta da ya bari, ya Ubangiji ka bata kariya, Allah ka bata kulawa. Wannan makaranta tashi Allah ta'ala kar ka bari ta daidaice. Allah ka haɗa masa kan almajiransa waje guda. Allah dukkanin wanda zai zama silar haɗuwar makarantar, Allah ka kawo shi makarantar ka tabbatar da shi. Duk wanda zai zama silar raba kan makarantar, ya Ubangiji ka cire shi ko da cikin makarantar yake. Allah ka ba mu haƙuri da juriyar rashin da muka yi nashi. Wannan shine ƙashin gaskiya, wannan kuma ita ce ukhuwa imaniya, ƴan uwantaka ta imani kenan. Muna masa kyakkyawan addu'a, yadda ya ma malam kyakkyawar addu'a, ya masa kyakkyawan fata. Kaɗan kaɗan ya kira Malam Muhammadu Amin shugaba, ya ce yaya yanayin tafiyar makaranta? A ce lafiya lau, alhamdulillah. Ya ce to alhamdulillah. To shi ma Allah ya karɓi kayansa. Muna masa addu'a Allah shi yafi kurakuransa, Allah isa ya huta, Allah ya albarkaci abin da ya bari bayansa. Ya Ubangiji ka ba mu sa'atar da su ahalinsa, Allah ka ba su juriya da haƙuri. Allah ka haɗa kan ahalinsa waje guda. Allah ka ƙara masu haƙuri da juriya. Allah ta'ala ka mana arzikin cikawa da imani. Mu kuma hanyar dai ita kenan guda ɗaya, iyakarta kenan. Muna ta'aziyyawa ne, muna dawa ne, muna tawa ne, kamu za a yi wata rana. Duk wanda ka gani cikin rami to ya raka wani kafin shi a kai shi. Ƙa'ida haka take. To muna addu'a, babban bango ne ya kwanta fa, bango ne ba ɗan ƙanƙanin bango ba. Kai ka sani, wanda bai sani ba dai bai sani ba, amma mu mun san waye bakin gurgudu, mun san waye, mun san irin inda yake da ƙarfin faɗa a ji, mun san irin yadda duk rintsi rintsi in ya sa baki za a sallama, da ya ce kaza shi kenan an riga an gama. To muna addu'a Allah ta'ala ya ba mu makwafinsa wanda zai buɗe baki ya faɗa a saurara. Yan uwa, mu shiga taitayinmu, mu shiga taitayinmu, mu shiga taitayinmu, mu shiga taitayinmu, mu yi a hankali, mu taka a sannu. Mutuwan nan rigar kowa ce, tana kan wuyan kowa. Murnar mutuwa murnar banza, ka kare murnar kai ma ka bi wanda kake wa murnar. Allah ka karɓi uzurinsa, Allah ka yafe kurakuransa, Allah ka karɓi daidansa. Allah kai ne Allah, Allah ka rahamshe shi da rahamarka. Mun kuma da muka saura, Allah kamar arzikin cika da imani. Haka ake yi, ana haka, ana haka, ake haka. Allah ka sa in mun tashi yin haka mu yi haka. Kyakkyawan cikawa da imani, Allah ka azurta mu da haka.